Salamu alaikum. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama wato International Amnesty ta ce tana da shaidar cewa ƙungiyar ISIS na yi wa tsirarrun ƙabilu kisan ƙare dangi. A can ƙasar Ukraine kuma, mazauna kusa da filin jiragen saman nan na Donetsk suna neman gurin fakewa domin rigingimun da ke faruwa tsakanin magoya bayan Rasha da kuma gwamnatin ta Ukraine. A Hong Kong kuma, 'yan sanda sun kama mutane 19 wanda suke zanga-zanga a bakin wani otal da wani jami'in China ya sauka a ciki. 'Yan majalisar tarayya ta Pakistan sun yi wani zama na gaggawa domin ba da goyon baya ga Firaministan ƙasar Nawaz Sharif biyo bayan zanga-zangar nuna adawar shi a birnin Islamabad. A ƙarshe, akalla mutane 10 ne a Bolivia suka rasa rayukansu kuma mutane 20 sun ji raunuka biyo bayan faɗuwar wata motar bas a can yammacin garin La Paz. Salamu alaikum.